Ban ji aikin da ya yi ƙaunar ka samun isa ba. A halan bi kai lima da uban gidan annabawa, mai muƙamin kaɗai cewa da Allah ta'ala, ban ji aikin da ya yi ƙaunar ka samun isa ba. Farko da sunanka ya sarki gwani masanina, so nake yi ka ban dama na waƙe gwanina, sha yabo sha kirari wanda ke haska rana, a abin alfahar ɗaya kai ya almusu da fana, shi yasa ban ji zan iya daina yi mar yabo ba. Ya makagin abin da ya ɓuya har ma da fili, kai yi min lamunin na faɗa zamana da rali, masana in suka ji ban su yi min sa'ali, kan batun da nake wani zirin nurul kamali, ban yi aikin da amsa ta saban tanadar ba. Kai ta ƙarar salati wanda ciki babu irga, sake ninka shi jallabi ko tunani ya farga, ni ko ga wani rami can ina so na dirga, rabu in ka aminta da ni ka ƙaran balaga, yi wannan yabo na gama shi bai sha wuya ba. Rabu alai kasa da sahabu sun samu girma, wanda ƙaunar su kullum na ije min lidama, yawan san su shine ke da ɗamun salama, kun ga Sadiku shi da Aliyu angon Karima, Usman shi da Faruku ban wuce babu su ba. Inda dai ban wuce ba bara na gaisar da sarki Shehu Tijjani daga Imamu zai ban masauki, Baba Jilani kar ka bari a canzan tafarki, inda barhaba sai mun sa da shausa koki, Imamu kafi su ko daren su ba za ya so ba. Gaishe ka haske kawar da duhu rabauta da tsira, so nake na kusanta da kai surajen munira, yi min lamunin ƙaunar ka in samu tsira, ya zamo banda aiki sai yabo gun ka Nura, dan hakan na daɗin girma ba zan fargaba ba. Lokaci ya yi dole mu daina barci a ɗaki, ni masoyin Muhammad zai zamo mun aboki, na riƙe san Muhammad ya zama mun tafarki, dan da dama a yau mata sukan sa su shauki, ya ba zan haukace kan na hashu ba gaba ba. Yanzu ke zuciya bai kyautu mu zamo daban ba, in ba za ki ta annabi ɗin ba ba zan take ba, dan batun yi da fasawa ba zan lamuni ba, wanda ya bani ban roƙa ba in ban ta shi ba, ban zamo ɗan halak na gani a ce gani can ba. Na Tuno rayuwar me yaya kunci da ɗaci, zan ji na ƙoshi ba maganar akawan abinci. Kwan ban sani ban na rubutu a banci, so nake yi da ɗai na ga annabin ko a barci, na yi farhan na rarraba dukiya ba kaɗan ba. Ku kuna jin abin da kuke zato ya taɓe ni, ni kwa murna nake almasu da baya kula ni. Babu zancen siya dan arziki ne ya gani, ɗau mukami na masu yabo ka ɗauka ka bani, ƙara saita ne ya zamanto ba zan fargaba ba. Kai mutane batun sabon kamar shi ku daina, wanda karke matsowa ne ta margu ya zauna. Dan kiyama ka kafa Allahu shi za ya nuna, ya yi lamunin duk wanda manzo ya nuna. Mai rahamar da shi kansa ma bai zato ba. Da baki yakan yi shiru bare yayi ƙarya, ran da ba mai uwa ballan tana ai maraya. Abin da ka tashi da shi ka ba a musaya, Allah tashe mu mu da rasuliran auna kaya, dan kwa in babu kaiwa gudu ba za mu sha ba. Halan bi kai lelewa da ubangidan annabawa, mai muƙamin kaɗai cewa da Allah ta'ala, ban ji aikin da ya yi ƙaunar ka samun isa ba. Shugaban kaude sannuwa kaude san ba kamar ka, babu girman da ya yi yana ka tilasa a so ka, mala'iku har mutane na bayanai a kanka. Ka ƙure kaunitin da ilahu ya girmama ka, kai ka burge shi bai taɓa juya baya da ɗai ba. Ya tafarki ilahiya a zaɓe ka yafi, sannu baba ga Zainabu mai fararen mayafi, kwarjinin rabbuna mai taukuba masu kaifi, so nake yi na sadu da kai ina kuma da laifi, afuwar rabu ta fi abin da ban bayyana ba. Kai kake wanke mai zunubi ya koma da tsauta, masu rauni da ma aka sun saka musu gata. Gaishe ka mai lamuni haɗuwa da kai ne rabauta, kafa ƙofa ta Allah wanda ke sai shigar ta, shi ake waladan makiyinsa ba za ya sha ba. Tunani ka je ka yi har da ma malamanka, za ka san ba kamar mai taguwa mai buraka, wanda Allah ya yarda da shi ya sanya gabanka. Duk maƙiyin Muhammadu Rabbi ya sa sarƙa, wanda Allah ya ɗaure ban ga bai fidda shi ba.
Kai nake so babu ran juya baya, na riƙe san ka ba maganar ai mun musaya. Ni fa wallahi sai bai san ka zan wa biyayya, wanda ko duk ya ja ni cikin ka ba na ragayya. Ni da shi babu sulhu ba zai yi mun jini ba. Da ƙauna ta ja ni fa babatin nai saranda, na yi gaba da mekin ɗa na samu lada. Bani yin uziri a gare shi ko zai ibada, hannuwa ta da shi zai sa na dokai da sanda. Ni hakunta ni kan wannan ba zan fargaba ba. Damuna in ta faɗa akan ga tsirrai da dama, dukkanin annabawa na ji sun sallama ba. Sun gama lafiya kowansu a cikin salama, wanda koyan kibi sai gobe ne zai da dama. Ran da tuba ya kori gashi ba zan tausaya ba. Shiryar ado kake mai fararen haƙori, mai cikakkun idanu sayyidil ambarari. Mai gidan Aisha ƙaunar kana sa sururi, kana da fitar da mu ka shirya a halin dusuri. Ba halittar da bata taɓa yin salati ga kai ba. Mukami ɗayan tacce da kai babu kowa, in biyayya ga kai kuma an wajabta wa kowa. Ka tsayawa halitta sanda ba mai iyawa, dukan masu rauni kai kake taimakawa. Wanda na ce maraya bai yi baba da kai ba. Annabi mursali ɗaya babu mai taimaka ma, kai ka ɗauke halitta sanda ba mai ci goma. Damuwa ta mu haɗu da kai salaman salama, dan isar Faɗima Ahmad ka dube ni nima. Ayyubin lamunin ƙaunar ka ba 'yar kaɗan ba. Bisa na sai da Zahara unan zana huta, yi mun kwalliya da faɗar ki in samu gata. Dan isar Annabi Mahamudu haske da tsafta, wanda bayan gani na saban da sauran buƙata. Ki kai lamunin na gani ba zan sha wuya ba. Rabbana kai salati gun cikar kyau da tsaiwa, yi mukamai mabambanta su darbe wa kowa. Alihi har sahabban nan da ke taimakawa, masu san musu da fa ƙaunar suna sa nitsawa. A cikin musu da fa da ilahu bai markama ba. Godiya gun masoyan da hasai dil anami, masu jina suna kallo su bin takarimi. Rabbana ƙara ban ƙauna ta banzo imami, ka kiyaye mu shari kar mu faɗa a rami. Dai isar annabin kai lahu ba dan hali ba. Halan bi kai liba da uban gidan annabawa, mai mukamin kadai cewa da Allah ta'ala. Ban ji aikin da ya yi ƙaunar ka samun isa ba,